Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A barkanku al'umma maza da mata. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, masha Allah. Kamar da muka sani, wato a yau ne wato mai girma shugaban kasa, wance Alhaji Ahmad Bola Tinubu, wanda aka fi sani da wato president na Najeriya na yanzu nan. Wato mai girma shugaban kasa ya wato ya raba kuɗi, ko kuwa ya ba ma kowane gwamna na kowane jihar biliyon hudu hudu, ba miliyan ba, biliyon hudu hudu kowane jihar aka rarraba wayannan kuɗaɗen, saboda kowane gwamna ya ba wa talakawansa saboda su samu wato sauƙin al'amura, saboda ana cikin wani tsadar rayuwa ne yanzu nan. Saboda haka shi mai girma gwamna, mai girma shugaban kasa ya raba wato ma kowane gwamna na jihar biliyon hudu hudu. Kan biliyon hudu hudu, which is a biliyon 4 za ku iya raba kuɗin kuma ya isa ya rage. So which is abin da za a yi yanzu nan shine kuɗin nan so samu a raba ta ward by ward zai isa. Duk inda local government nawa na state ɗinka, sai ka lissafa, sai ka sai musu, za ka sai musu kuma, ko kuwa ka ba su kuɗin za ka ba su, ka ba su kuɗin kawo musu. So don Allah shugabanni, muna kira don Allah don Annabi, ku yi haƙuri ku taimaka. Wannan biliyan 4 da aka ba ku, na san bayan za a ci an kawo kuɗi duka a raba ma talakawa ba zai yiwu ba, amma mu ma don Allah a ɗan tallafa mana mu talakawa, saboda ba mu da ƙarfi. Wannan kuɗin bai kamata ce an ki a hana talakawa kuɗin nan ba. Kuɗin nan an kawo sunan palliative ne, ba wai naku ba ne, an kawo na talakawa ne, a raba ma talakawa su samu yin abinci, saboda abinci ya tsada yanzu, masara da shinkafa da dawa duk sun tsada. So a shugabanninmu na siyasa, daga kai gwamna har kansila, please and please, ku tsoron Allah, kuɗin ku raba ta ne ya kamata ku raba ta. Kar ku yi ku shiga aikin wani. Daga kai APC har zuwa PDP har zuwa NNPP, gaba ɗayan ku babu wanda aka ware cikin wannan kuɗin. Kowa an ba kuɗin biliyon 40 40 aka ba ku. So biliyon 40 is not easy, it's not small money, kun gane, ba ƙaramin kuɗi ba ne aka cire aka ba ku. So don Allah don Annabi, kowa yi tsoron Allah ya ba da wannan kuɗin. Kar ka shiga aikin talaka, in ka ci za ka biya gobe. So assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.